In this video zan nuna muku yadda za ku yi rijista da Ari Wallet testnet da ake yi. So first of all, abin da za ku fara yi shine in ka fara downloading na application ɗinka na Ari Wallet. So idan kai fara downloading nashi, gashi nan za ka yi clicking akan testnet. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka yi clicking akan testnet. So bayan ka yi clicking akan testnet, za ka zo ka yi clicking akan sign up. Sign up, kar ku manta, sign up za ka yi clicking akai. So bayan ka yi clicking akan sign up, za ka zo ka yi clicking wannan a agree to all terms and condition. Za ka zo ka yi next, gashi nan. So bayan ka yi next, nan za ka sa email ɗinka, za ka sa email, nan za ka sa password. Bayan ka sa password, nan za ka ƙara confirm password, nan za ka saka a referral code wanda zan muku dropping ɗin shi a description na wannan bidiyo insha Allah. So bayan ka yi wannan, abin da za ka yi shine, so bayan ka sa email, za ka zo ka danna wannan a email verification, gashi nan. In ka danna email verification kamar haka, so za ka ce OK. Bayan ka yi OK, za su tura maka da link a cikin email ɗinka. Gashi nan, wannan code ɗin za ka ɗauka FTKYAL. So kun gani, za ka yi OK. So bayan ka yi OK, gashi nan, has been sent to your email. Dan za ka ce OK, za ka je ka shiga email ɗinka, ka je ka ɗauko wannan a verification ɗin, sai ka zo ka sa shi a nan gurin, wannan code ɗin da ka shiga. So idan kun tashi sa password nan gurin, dole sai kun sa special character kamar wannan at, hash ko wannan. Ga su nan, dole sai kun saka wata special character a wurin saka password ɗinku, sannan za ku samu, za ku gani zai yi. Dole wannan must include the following between 8 and 32 characters, at least one lower uppercase, at least one uppercase, at least one numbers, at least one special symbol. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi wannan, ka sa password ɗinka, za ka yi next. So bayan ka saka a referral code a nan, za ka zo ka yi clicking akan next. So next thing da zai kawo ka shine wurin wannan master key ɗin. So za ka yi copy ɗinsu, ka je ka yi copy ɗinsu, sai ka je ka yi keeping ɗinsu. Ka yi copy ɗinsu, ka je ka yi keeping ɗinsu. So wannan shine abin da za ka yi. Gashi nan, bayan ya buɗe, za ka di check in, gashi nan. So nan ka yi check in, akwai daily check in da ake, akwai kuma daily quiz da ake yi. So wannan kenan. Inda za ka shiga ka ga wannan daily quiz ɗin shine za ka yi clicking akan wannan gurin, wannan icon da yake nan. So bayan ka yi clicking akan wannan icon ɗin, gashi nan today's quiz, sai ka yi clicking akan shi. So today's quiz, za ku gani menene answer ka da yake nan gurin. So sai ka yi selecting answer ka da yake. So kun gani, a amsan tambayan mu na yau shine za mu yi clicking akan wannan number one, interaction between blockchain. Kun gani? So gashi nan, nan mun yi answering nashi daidai. Kun gani, mun samu Ari point guda 10. So wannan kenan, za mu ce OK. So wannan shine, kullum suna yin dropping na wannan daily quiz. So idan kuna wannan shine hanyar da za ku bi ku register kuma yi participate a cikin Ari Wallet testnet. Yan uwa, kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all, ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan channel mai suna Bin Adam Tech. Ma da bidiyo na gaba.